Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shi ne kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Sihirtacce, wallafar Bala Anas Babillata. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce yana cikin tafiya yunwa ta soma damunsa, ya soma tunanin me zai samu ya ci. A gefen titi a gindin wata bishiya sai ya hangi wata mai sayar da abinci, wasu suna zaune su uku suna ci akan wani irin abin zama mai kama da dakali. Da ya iso wajen ya masa sannu, matar ta amsa masa, ya ce abinci ake siyarwa? Ta ce i, abinci ne. Ya ce me da me? Ta ce akwai tuwon shinkafa, akwai shinkafa, akwai tuwon masara. Ya ɗan yi murmushi ya ce aƙalla dai sunayen abincin duk ba su sauya ba. Zubo min shinkafa. Ya zauna a kan dakalin. Ab, ashe ma na itace ne. Da miƙe ta soma zubawa, ta ce masa da me da me za a haɗa, salak ko makaroni? Ya dube ta ya ce su kuma kaka suke. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta yi sororo tana kallon sa. Mutanen nan da ke zaune sai yanzu suka soma dubansa a cikin ruɗewa. Da ya lura da abin da ke shirin faruwa sai ya sauri ya ce, haɗa duk abin da ya kamata, duk ɗaya ne ni a wurina. Har ta soma magana sai ta yi shiru, ta juya ta ci gaba da haɗin abincin. Ta haɗa ta miƙa masa yana karɓa, sai ga wani irin ganye a kai da tumatir a sama. Ya ɗiba ya riƙe a hannu yana juya shi. Me kenan wannan mai abinci? Lansir ne? Mutanen nan suka dube shi a lokaci ɗaya, kana suka mai da hankali ga mai abincinsu, amma suna saurare. Mai abinci ta tuntsire da dariya yayin da ta ce, Malam, kai ko wani irin mutum ne da baka san salak ba, haka ba. Sannan ya yaɓa hannu ya cakuɗa kamar kwaɗo ya ci, ya rasa kan irin ɗanɗanon wannan abincin. Amma da yake yunwa yake ji sai ya ci gaba da ci haka, mutanen nan da ke cin abinci su ma suna kallon sa cikin damuwa. Amma gogon naka kowa jikinsa bai damu ba, biyu daga cikinsu suka gama, suka sha ruwa, suka zaro kuɗi za su biya. To a nan ne fa Jauje ya rama kallonsa ‘yan takardun da ya ga sun fito suna ƙidawa suna miƙa wa mai abincin, waɗanda ya tabbatar ana nufin kuɗi ne. Sun yi hannun riga da tarin wurin da ke cikin jakarsa. Ya ji ɗaya ya ce ba ni canji, yayin da ya miƙa mata takarda. Ya saurara domin ya ga menene canji, sai ya ga ashe rara ce canjin. Mai abincin ta ƙidaya wasu iri da ke da bambancin launi da irin tasa takardar kuɗin da ya bayar ta miƙa masa. Jikin Jauje ya sanyi, wato a tsawon shekaru 100 har an sauya kuɗi kenan daga wuri zuwa takarda. Ya ci gaba da cin abinci hankalinsa ba tare da shi ba. Wasu mutanen su biyu suka zo aka zuba musu abinci suka zauna a daidai inda mutanen nan suka tashi. Suka soma taɗin da Jauje ya fahimci sun ɗora ne akan wani tsohon taɗi da suka taho suna yi. Naira, naira, haba mala. Ai ta ce mutum, ai faɗa ma ɓatawa, ka ji na gaya maka, Legas kawai za mu tafi neman naira. Ko ma samu ma mu dawo mu rama wulaƙancin da ake mana. Wulaƙancin mutanen garin nan ya ishe ni haka. A ce in baka da kuɗi, kare wannan ya fi ka? Ni na san baba ya mai da ni saniyar ware ne, dan duk sauran yan uwana suna da kuɗi a gidanmu. A gidanmu fa ɗan autanmu sai ya faɗi magana, in ni na faɗa ba za a ko kalle ni ba. Abokina, in fa muka je kuɗin nan muka yi dace muka samu ƴan canji, da mun dawo in aka gan mu mun shigo gari, sai kaga ana tarihin rayuwar mu ko? Kana shakka ne? Ai gani za ka yi kamar za a bauta mana. Jauje ya kurɓi ruwa yana mai gyaɗa kai, wato wannan takardar sunan ta naira, kuma ita ce a bar nema a wannan zamani ba wuri ba. Ya soma yan waige-waige yana tunanin ta yadda zai iya gudu, a halin yanzu mutane sun soma lulluɓe mai abincin, can sai ya ɗauki numfashi ya miƙe ya yi gaba, yana bayar da ‘yar tazara sai ya surfa a guje. Bayan ya baiwa wajen rata mai yawa, sai ya tsaya yana haki, ya ci gaba da tafiyarsa yana kalle-kallen abin al'ajabi iri-iri. Sai da ya iso wani waje cincirin da mutane sun baibaye wajen ana ta kiɗa, ya kutsa ya shiga, sai ya tarar ashe wasa da maciji ne. Ya cika da mamaki da ya ga ashe har yanzu akwai masu irin wannan harkar. Ya tuna da maganar mutanen nan masu cin abinci Game da takardun kuɗi da suka fara sanar da shi sunan ta Naira. Ga dukkan alamu wannan zamanin zamani ne na kura tsire da na bakinki, zamanin da kuɗi ke mulkin kowa da komai. Jauje ya gano sana'ar da zai yi nan take, in dai har wasan maciji zai ci a wannan ƙarni, to ko babu abin da zai hana shi sana'ar, ya raya cikin ransa. Kai, lallai da ban zo wannan zamani ba, da na zo duniya a baibai, na koma a baibai. A can ɗaya ɓangaren kuma Sadiya ta zo daidai inda Ire yake kishingiɗe, idan Salimshe ya ta da kai da hannayensa ta ce, "Iro?" Ya buɗe ido a hankali, ya dubi inda muryar ta fito, da ya ga Sadiya ce sai ya miƙe zaune ya yi murmushi ya ce, "Sadiya ce?" Ta durƙusa a kusa da shi ta ce, "Ini ce, kana nan?" Ya ce, "Ina nan." Suka gaisa. Ya ce, "Yaya mutuniyar dai?" Jaru tana nan da taurin kanta yadda ka santa. To dan Allah ki yi ƙoƙari ki tuna mata ni, ni ma ina iya ƙoƙarina. Kullum ne kenan a cikin addu'o'i ina roƙon Allah ya sa ta tunani. Ta nazarci wajen a tsanake kana ta dube shi. Iro ni kuwa na tambaye ka mana. Ya ce, "Allah ya sa na sani. A ina kake kwana ne? Na ga duk lokacin da na zo nan sai na same ka." A ina ko nake kwana an banda nan? Duban da Sadiya ke yi masa a halin yanzu na razana ne. A nan fa kace kana kwana. E kware kuwa. Ko kina jin zan yi nisa da jari ne? Sadiya ta ce, "Gaskiya kana son jarin nan Ibrahim. Ina ma kowace mace haka take samun masoyi wanda yake santa, amma in ba za ka damu ba, zan so na ji labarin wannan soyayyar taku, asalinta da kuma yadda gundarinta ya kasance." Ire ya tambaye ta, "Jaru bata taba baki labarin ba ne?" Ta girgiza kai ta ce bata taba ba, ita ba ta so ma na taso mata da zancen. Amma kika ce ke kawarta ce tun kuna yara. Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, an yi haka, amma ne don Allah ka daure ka bani labarin ko a gajarce ne." Ire ya gyara zama ya soma bata labarin irin soyayyar su da Jaru tun daga farkon haɗuwarsu a kasuwa lokacin tana kai nono tare da ‘'yan uwanta. "Kai nono kasuwa fa kace?" Ta tambaye shi. "Eh, ai a duk lokacin da muka je kasuwa a can muke haɗuwa." "To wace kasuwar kenan?" "Kasuwar Dausayi mana." Ta natsu sosai, ita kuma daga wani gari take zuwa cin kasuwar? Ya ce, "Daga rigar su mana." "Rigar Malam Bello? Wai bata taɓa shaida miki duk wannan labarin ba ne?" "To, ko ta taɓa dai ina jin na manta. Shin bayan kai ko akwai wani wanda ya taɓa santa?" "I, kafin ni akwai mutum biyu, Buba da Salele, aikin san su ko? Duk su ma sun mutu, shedanin nan ne Jauje ya kashe su, matsafin banza." Ta dubi zoben da ke ɗan yatsansa ta ce, "Wannan zoben fa Ibrahim, na ga mai tsada ne." Ya duba ɗan yatsansa ya ce, "Eh, na zinare ne guda biyu na sa aka yi min su, na sa ɗaya, na baiwa jar ɗaya." Sadiya ta saki baki ta ci gaba da sauraron sa. A lokaci guda tunaninta ya koma kan takardar da Dr. Labaran ya gabatar, gaskiya mai kamar almara. Sirtaccen shuri, Ibrahim ne mutumin da aka sihirce, da rice tsatsan, kuma wanda ta yi kama da asalin yarinyar da aka sihirce Ibrahim a kanta. To amma ya za ta yi ta wayar da kan Jaru har ta fahimci gaskiyar al'amarin? Ta dubi Iro ta ce, "Ina zuwa dan Allah." Kafin ya amsa ta yi zambar ta miƙe da sassarfa ta nufi gidan su Jaru. Iro bi ta da kallo bai ko iya buɗe baki ba, balle ya mata magana. Ta shiga gidan ta zarce ɗakin Jaru, ta same ta tana kwalliya gaban madubi. Sadiya ta isa gare ta ta zauna a kusa da ita suna duban madubin. "Jaru, ina son dan Allah ne miki wata tambaya in har ba za ki damu ba." Jaru ta dube ta ta ce, "Wace irin tambaya ce?" Ta dubi zoben da ke yatsan Jaru ta ce, "Wannan zoben da ke hannunki daga wajen wa kika taɓa ce min kin gaje shi ma?" Jaru ta cika da mamaki ta ce, "Daga kakar mahaifiyata." "Me ya kawo kuma wannan tambayar?" Ta ce, "Ya sunanta?" Jaru ta yi kamar ba za ta amsa ba sai ta ce, "Jaru ce mana." "Jaru?" A taƙaice. "Sadiya, wai dan Allah ina kika dosa ne da waɗannan tambayoyin naki?" Sadiya ta miƙe tsaye ta matsa nesa kaɗan da Jaru, sannan ta wayo ta dube ta yayin da ta dogara hannayenta da garin ɗakin ta ce, "Ko kin ƙi ko kin so, abin da zan gaya miki gaskiya ce tsagwaranta. Takardar da Dr. Labaran ya gabatar a kanki ta tabbata." Jaru ta harari Sadiya ta ce dan ta san inda ta dosa da maganar. "To me kike nufi?" "Eh to, ina nufin ke ce jinin matar da aka sihirce mutum aka mai da shi shuri domin ta. Ke ce wadda aka mayar da sunanta aka kuma mallaka miki zoben da ya bata saboda ɗimbin soyayyarsa a gare ta. Hakanan kuma ko kin ƙi ko kin so, Iro ne wanda aka sihirce aka mayar da shi shuri saboda tsantsar son mai sunanki." Idanunsa suka haɗu na tsawon lokaci. Jarina hoci ta ce, "Ashe ban gaya miki cewar idan kina son mu zauna lafiya da ke ba, ki daina haɗa ni da wannan mahaukacin? Eh, ba za ki daina haɗa ni da wannan mahaukacin ba?" Sadiya ta sauke hannunta ta ce, "Gaskiya in ta zo dole ne a faɗe ta. Ni na san a sannu za ki gane shin Iro mahaukaci ne ko ke ce da kika kasa fahimtar sa mahaukaciyar." Ta fice daga cikin ɗakin ta bar Jaru na binta da kallo.
A can ɗaya ɓangaren kuma sauran jama'ar da ke wajen suka yi shiru, kamar ruwa ya cinye su, kowa ya ƙoro ido cikin damuwa. Tuni wasu suka gudu daga wajen a lokacin da suka ga Jauje ya mayar da yaron da ya kira don yin gwaji ɗan biri. Tun farko ya shaida musu zai mayar da mutum biri ya kuma sake mai da shi mutum. Ku bani hankalinku mutane, wannan saurayi na maishe shi biri, idan kuka tsahirta min zan mai da shi mutum yanzu yanzun nan ba da jimawa ba. Jauje ya gewaya ya sake gewayawa, yana wasu irin maganganu na surkulle, sai kallonsa kawai suke yi. Yanzu ya nuna burin nan da ɗan yatsa ya yi kuwa kana ce, ko ma mutum yanzu nan. A hankali sai biri ya soma rikiɗewa daga siffar biri ya dawo mutum kamar yadda yake tun asali. Jama'a suka ɓarke da tafi, fuskokinsa suna masu nuna alamar samun kwanciyar hankali, wasu kuma har da faɗuwa. Daga nan sai Jauje ya shiga tallan maganin samun kuɗi da yake idanun mutane duka ya rufe, sai suka yi ta bashi kuɗi suna karɓar gaibu. Kafin wani lokaci mai tsawo sai gashi ya tara kuɗi masu yawa tuni. Bayan mutane sun watse ya tsugunna a wajen yana ta ƙidaya kuɗin da yara yana keta dariya. Bai lura ba har mutanen biyu, dogo da gajere, suka iso kansa, suka tsaya suna kallonsa. Can sai jikinsa ya bashi cewa wasu na kansa a tsaye, ya daina dariya ya cire kai cikin firgici ya dube su. Dogon ya masa murmushi ya ce, barka da himma. Jauje dubansu kawai yake yi bai tanka ba. Kasuwa ta yi kyau ko? Da ya ji Jauje bai amsa ba sai ya ci gaba. Muna tsaye tun ɗazu muna kallon irin bajintarka. Babu shakka kai ɗin nan ba dama ne. Jauje ya dubi gajeren wanda har yanzu bai ce uffan ba. Kana mayar da hankalinsa ga dogon ya ce, su wane ne ku? Me kuma kuke biɗa daga gare ni? Dogon ya ɗan rusuna ya ce, aiko mu aka yi wajenka. Ya cika da mamaki ya ce, wane ne ya aiko ku? Shin ma wane ne ya san ni da har zai aiko ku wajena? Mutane masu basira da hikima irin ku ba sa ɓuya a duniya, sai dai abu ɗaya da yake ɓata min rai da irin ku, kuna da kadara wato hikima, amma ba ku san hanyar da za ku bi ku yi amfani da ita ba. Yanzu dai jidan wahala ka zauna kana tara mutane kana ba su magani kana karɓar naira goma goma, yayin da ya dace a ce dubbai kake karɓa. Idanun Jauje suka fito ruƙu-ruƙu cikin zalama, ya ce, kana nufin dubu alif kenan? Babu shakka abin da nake nufi kenan. ‘Yan waɗannan canjin da kake karɓa ai ba su wuce na sayan abinci ba. Jauje ya zambur ya miƙe ce, dakata mini, kana nufin ni zan iya mallaka kuɗi maƙudai haka? Dogon ya ce a ƙufule, da Hausa fa nake ma maganar nan. Jauje ya ce, na ji ka, to amma kaka zan yi na samu kuɗi masu yawa haka? A lokacin ne gajeren ya magana a karo na farko ya ce, hanyar ita ce, ka bi mu musada ka da shugabanmu. Muryar saka mangogin tsumma. Jauje ya ɗan yi tunani na ɗan lokaci sannan ya ce da su, to, mu je ku kai ni gun shugaban naku. Suka shiga gaba, Jauje ya rungumi kayansa ya bisa baya har zuwa gindin wata bishiya inda wata dalleliyar mota ke tsaye, suka buɗe masa gidan baya. Ya tsaya sururu yana dubanta. Wannan fa? Dogon ya masa murmushi ce, ta muci. Jauje ya dube shi ce, kaka kuke kiran wannan sindimeman karfan? Murmushin da ke fuskar dogon ya subuce ya ƙurawa matsafin ido kawai cikin shakka. Gajeren ne ya amsa masa, mota kenan, hala baka santa ba ne. Jauje ya isa gare ta, ya shafa ta a hankali, ya shiga, suka mayar da ƙofa suka rufe, sannan su ma suka shiga, suka ɗaga suka bi lafiyar kwalta. Jauje dai sai duban cikinta kawai yake yi kafin su isa gidan. Jauje ya rinka leƙe ta gilas yana kallon gine-gine da abubuwan ban mamaki. Gidan wani haɗaɗɗen katafaren gida ne wanda ya sa Jauje ya soma tunanin ko a mafarki yake ganin duk abin da yake gani. Suka yi fakin, suka buɗe masa ƙofa ya fito, sai kallon gidan yake yi daga daɗe zuwa gidan sama. Suka yi masa jagora ya zuwa ɗakin shaƙatawa wanda ya sake jefa shi a wani bangon tunanin. Nan take ya zama ɗan ƙauye tsantsa, ya zage da kallo sadidan. Akwatin talabijin na kunne, wani bature na labarai a tashar CNN. Dogon ya nuna wa Jauje doguwar kujera ya ce, zauna ka huta kafin Alhaji ya fito. Suka shiga ciki suka buɗe wata kyakkyawar ƙofa. Bayan sun ɓace sai gogon naka ya soma kalle-kalle daga kusurwa zuwa kusurwa. Ya matsa a hankali zuwa ga talabijin ɗin nan ya ƙura wa gilashin ido, yana mamakin ta inda mutumin da ke cikin akwatin ya shiga ya isa gare ta. Ya shafa allon ya ji bai taɓa mutumin ba, sai ya leƙa bayan akwatin nan ma ya tarar a toshe yake. Abin ya bashi mamaki har ya tuntsire da dariya. Kai! Ah! Shekaru 100 nan dama kenan? Kai ka ce mutum ya zo a daidai. Kai! Ya sake cewa da dariya. A daidai wannan lokacin ne wata tsaleliyar yarinya ta fito sanye da wasu irin tufafin alfarma masu yawan launi. Tana ɗauke da wani ɗan tire, ɗauke da kayan shaye-shaye da wasu kofuna kyawawa. Ya kafa mata ido ko ƙiftawa ba ya yi. Ya matso gare ta yana kallon ta sama da ƙasa, sai ya sake ɓarkewa da dariya. Ta ɗan razana, har ta so mai masa kallon mahaukaci, amma sai ta jure.
Bata nuna a fuska ba, ta ajiye tiran akan ɗan tebur ɗin da ke tsakar ɗakin, ta tsiyaya masa abin sha a kofi, kana ta sauri ta bar ɗakin. Bayan ya raka ta da kallo, sai ya waiwaya ya dubi abin nan ya ta tsiyaya, ya miƙa hannu ya ɗauka ya ƙura masa ido, sannan ya kai bakinsa ya ɗan kurɓa. Ai kuwa da zaƙi, nan take kwankwaɗe yana lasar baki, ya ƙura wa gilashin ido yana dariya. A daidai wannan lokacin ya ji an sake buɗe ƙofa, ya waiwaya ya dubi mai fitowa, sai ya tarar wani mutum ne fari sanye da kayan alfarma. Nan take tsayar da dariyar da yake, ya ƙura masa ido har ya iso, ya ce, ni ne Alhaji Baba, yarana ne suka yi min bayani game da kai, na kuma ji daɗi, barkanka da zuwa gidana. Bai amsa ba, kallon mutumin kawai yake. Yaya sunanka? Ya tambaye shi. Jauje, ɗan gunguma sarkin tsafi. Ya ajiye kofin da ke hannunsa ya ce, an ce da ni in na zo gidanka zan samu kuɗi kamar zubar ruwan sama, in har maganar da yaranka suka gaya min gaskiya ce. Alhaji Baba ya murmushi ya ce, wannan zai iya zama gaskiya in har abin da na ji game da kai gaskiya ne. To, me ka ji game da ni? Alhaji Baba ya ce, an ce kana iya rikida baki ya koma fari ko? Kana iya mai da dutse ya zama ruwa, kana iya mai da mutum ɗan biri. Jauje ya ce, ha ha ha, ƙanƙanin aiki na ne. Ya fiddo wani ɗan sanda, ya nuna ɗan sunduƙin roba da aka ajiye a kan tebur, wanda ke ɗauke da abin shan da aka kawo masa. Nan take ya rikide ya zama zomo, sannan ya nuna zomon cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai shi ma ya ɓace sai fili, ya sake tuntsirewa da dariya. Alhaji Baba ya ja Jauje zuwa wani ɗan ɗaki, ya kai shi ga wani ɗan akwatin katako da ke ajiye a jikin bango, ya buɗe masa, daga samansa har ƙasa babu komai a ciki sai takardun kuɗi. Jauje ya zaro ido, ya miƙa hannu ya shafa su, ya tabbatar ba dabo aka yi masa ba. Sannan sai Alhaji Baba ya sake jansa zuwa wani ɗaki na daban wanda ya fi na farko duhu, ya kunna ashana, kana ya isa ga wani guntun kendir ya dasa masa wutar. Sannan ya isa ga wani tebur da aka lulluɓe wani abu da baƙin ƙyalle, ya sa hannu ya yaye ƙyallen. Kan mutum ne a ajiye. Jauje ya matso kusa ya sake ƙura ido. Alhaji Baba ya waiwaya ya dube shi ɗan lokaci, sannan ya ce, miƙo wannan ruwan na kusa da kai. Ruwan wanda ke cikin wata kwalba, Jauje ya miƙa hannu ya ɗauko ya miƙa masa, ya kurɓa ya buɗe, sannan ya waiwaya ya dubi kan. Ruwa! Kan ya soma faɗi, ruwa! Jauje ya ƙura ido gami da kunne, ya lura sosai ya ga kan nan ke magana. Alhaji Baba ya kuza kan na ruwa, sai kuɗi suka rinka zuba dami-dami, yana sake kuza ruwa, kuɗi na sake zuba. Daga ƙarshe sai mayar da ƙyallen ya lulluɓe kan, ya mayar da kwalbar nan inda take, sannan ya dubi Jauji wanda bakinsa ke buɗe cikin mamaki, ya ce, a yau kuɗi su ne abin bauta ga jama'a, in kana da kuɗi kai ne sarki, za ka taka kowa ka kwana lafiya, ba za a zartar ba sai da yawunka. A yau in ka ji ana bin ƙwaƙwafi da neman asalin mutum, to ba shi da masu gidan rana ne, kuɗi su ne mabuɗin abin da duk ya kasance a rufe. Jauje ya gyaɗa kai cikin amincewa, sannan ya matsa ga Alhaji Baba. Wannan batun gaskiya ne, to amma har yanzu ban fahimci dalilin zuwa da ni wajenka ba. Wani taimako zan yi muku bayan kuna da duk abin da kuke buƙata? Alhaji Baba ya sake jan Jauje ya zuwa ɗakin shaƙatawa, ya ce, abin da nake so da kai shine, ina son ka zama ɗaya daga cikinmu, ka koyar da yarana yadda za su mayar da mutum wani sassauƙan abu da zai yi sauƙin sacewa, kamar yadda ka mayar da yaro biri. Alhaji Baba ya sa aka kawo wa Jauje tufafi mai alfarma, kana aka haɗa shi da wata zankaɗaɗɗiyar yarinya don ta koya masa mota. A ɗan ƙanƙanin lokaci ya tara kuɗi da bai san adadinsu ba. Alhaji Baba ya bashi gida mai girma a wajen gari, yana da makekiyar katanga, gidan yana da kyau matuƙa, haka nan yana da kyawawan motoci har guda biyu na shiga taro. A can ɗaya ɓangaren kuma Iro ya miƙe zaune, ya jingina da bishiyar da yake zaune a inuwarta. A daidai lokacin da ya hango Sadiya ta nufo inda yake, ya ƙura mata ido har ta iso ta zo gaba gare shi ta tsaya. Ya ce, har kin dawo? Ta gyaɗa kai ta ce, ina dawo Iro. Na tambaye ka wani abu mana. Ya dube ta ce, to bismillah. Ta rage tsayi ta hanyar tsugunnawa ta ce, in na samu maka wajen kwana za ka haƙura ka bar nan wajen? Ya cika da mamaki, amma bai ce komai ba. Akwai mutanen banza da ɓarayi, kada su cutar da kai. Ina ganin tun da ka gane gidan su Jarin taka, ai kai mai wuyar. Ta duba fuskarsa, ta ga alamun bai son barin wajen, sai ta ce, inda nake nufi na kai kaɗin babu nisa fa daga nan. Hakanan ta tarrashinsa har ya amince ta yi masa sallama ta tafi gida. Akan in an jima za ta dawo. Da ta koma gida sai ta jira har sai da yayanta ya dawo, wanda hannunsa take zaune, ta je ɗakinsa ta same shi ta yi masa bayanin Iro. Yana gida a kujerar da yake zaune. Sadiya, wannan wani irin rashin hankali ne, baki san mutum ba, ki bashi masauki. Yaya, wannan Baƙon malami ne, ba na buƙatar sai na je ga yin dogon bayani don na san mai yiwuwa ba za ka fahimta ba, amma ina roƙonka ka taimaka ka bar Ire ya zauna a shagon ƙofar gida tunda babu kowa a ciki. Ta samu tsawon lokaci tana rarrashin yayan nata kafin ta shawo kansa ya amince. Ta fita cikin farin ciki ta koma wajen Iro. A ranar dai Ira ɗaki ya kwana. Kashe gari tana zuwa makaranta sai ta wuce kai tsaye zuwa ofishin Dr. Labaran ta tarar yayi wasu baƙi yana ganawa da su, saboda haka sai ta jira har suka kammala. Lokacin da suka fito ya raka baƙin suka yi sallama ya dawo sai yake tambayar ta, yaya ne? Yaya? Me ya faru ‘'yan mata, kina son gani na ne? Ta miƙe tsaye ta ce, i dakta. Ya duba agogo ya ce, wannan wani irin lokaci kika zaɓa da zai shiga ayyukana? Ya dube ta ya ce, menene muhimmancin ganawar da ni? Ta ja numfashi kaɗan ta ce, ba wani abu bane, wata magana ce game da shirin nan da ka taɓa gabatar da takarda a kansa. Nan da nan Dakta Labaran ya saki fuska ya ce, me kike so ki sani game da shi ‘'yan mata? Babu abin da nake so na sani sa, sai dai wani abu da ya faru ne a unguwarmu wanda ya tunatar da ni ya kuma yi min kama da sihirtaccen shurin nan da ka taɓa yin bayani a kai. Dakta Labaran ya ƙura mata ido cikin tunani gami da mamaki ya ce, shigo mana daga ciki, ina ganin maganar ba ta tsaye ba ce. Ya shiga gaba, Sadiya ta yi murmushi yayin da ta bi shi a baya. Bayan sun shiga sai dakta ya mayar da ƙofa ya rufe don kada wasu masu dame su, ya yi mata nuni da kujerar da ke fuskantarsa ta zauna. Sadiya ta zauna yayin da dakta ya zagaya ya kame a tasa. Kina nufin kin zo min da labarin da ya danganci sihirtaccen shuri ne? Ta ce babu shakka dakta, ina zuwa. Ya miƙe ya isa ga tarin littattafansa ya zaro wani ƙaton littafi kana ya dawo. Ya zauna ya ɗauko biro. Da farko fara min da sunanki da adireshinki kafin ki fara bani labarinki. Sadiya ta yi kamar yadda ya umarta, tana faɗa yana rubutawa. Ta soma labarta masa abin da ya faru yana rubuta muhimman bayanan. A wasu lokutan yakan ɗan tsagaita ya dube ta cikin sha'awar abin da take faɗa masa, gami da mamaki. Bayan ta kammala bayanin ta wanda ta zo da shi, sai dakta ya dube ta ya ce, yanzu haka mutumin yana nan gidanku? Babu shakka yana gidanmu, dakta. Ya ja dogon numfashi ce, nesa ta zo kusa. Ai anan makaranta kike ko? Ta gyaɗa masa kai ta ce, eh anan nake. To yanzu ki je ki ci gaba da harkokin karatunki. Zan jira ki da yamma bayan azahar, ki kai ni gidan naku na ganshi. Bayan tafiyar ta sai wa Suleiman waya cewa yana son ganinsa da azahar. Lokacin da Sadiya ta dawo sai ta tarar da dakta tare da wani saurayi dogo siriri baki suka gaisa. Dakta ya gabatar da Suleiman ga Sadiya, shi ma Suleiman dakta ya gabatar da Sadiya gare shi. Sannan ya shaida mata Suleiman ne mai taimaka masa kan harkokin bincikensa na sihirtaccen shuri, kuma ainihin ɗan uwan Ira ne na jini. A motar dakta suka ɗunguma suka tafi. Lokacin da suka isa gidansu Sadiya ta shiga cikin gidan, ta fito sannan ta shiga ɗaki ta iske shi yana tilawa, ta yi masa sallama. Ya waiwaya ya dube ta ce, Sadiya har kin dawo? Ta ce ina dawo. Kayi baƙi. Ya dube ta cikin mamaki ce, waɗanne irin baƙi kuma? Zo mu je ka gansu suna waje suna jiran ka. Sadiya ta fito, Iro na biye da ita a baya. Dr. Labaran da Suleiman suka ƙura masa ido cikin kaɗuwa da shakka har suka iso. Iro ya masa sallama suka amsa, su wane ne? Ni ban shaida ku ba. Dr. Labaran ya tambaya ya ce, Iro ne? Ya amsa, eh ni ne.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudnais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.